Na'am, abinda ɗaya na so na ji kamar malam ɗazu a bayaninsa ya ce ya halatta a yi salatul fati a cikin sallah. Malam, akwai hujjar wannan karatu kuwa?
Eh.
To menene?
Eh, hujjar wannan karatu shine, ƙwarai kuwa, hujjoji ma kuma ma na yi karatu a kai sosai. Hujjar wannan karatu shine abin da na faɗa. Malamai, jumhurin malamai, abin da suka tafi, shin yin salati a cikin sallah wa manzon Allah, yin salati kowace iri wajibi ne? Jumhurin malamai suka tafi cewa ba wajibi ba ne yin salati a cikin sallah, ba a maganan Ibrahimiya ko ba Ibrahimiya ba ko salatul fati. Wanda suka tafi kuma cewan salati wa manzon Allah a cikin sallah dole za a yi, Shafi'awa ne suka tafi akan wannan ra'ayi cewan dole za a yi salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. To su Shafi'awan da suka zo sai suka ce, shin dole sai salatin Ibrahimiyya za a yi ko kuma za ka iya yin wani salati da ba salatin Ibrahimiyya ba? To kusan jamhurinsu sai suka tafi cewa za ka iya yin wani salati da ba salatin Ibrahimiyya ba. Sai na kawo maganan al'imamun Nawawi ba Shafi'i cikin Raudatu Talibina, wanda ya faɗa ya ce ga aƙallu salati da za a iya yi wa manzon Allah, za a iya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aƙallu salati, mafi ƙarancin salatin da za ka iya yi a cikin sallah, sai ya ce shine ko ka ce Allahumma salli ala Muhammad, au ko kuma ka ce sallallahu ala Muhammad, au ko ka ce sallallahu ala rasulihi. Haka al-Imam Nawawi ya kawo su da sauran bayanai, ya ce waɗannan salatan su ne mafi ƙarancin salati da za a iya yi a cikin sallah. To kaga daga nan za ka fahimci ashe ba wajabcin salatul Ibrahimiyya suke faɗa a cikin sallah ba, wajabcin salati suke yi. Salatin nan kuma kowane iri, tunda wannan sallallahu ala Muhammad ba salatul Ibrahimiyya ba ne, Allahumma salli ala Muhammad ba salatul Ibrahimiyya ba ne. To gini ga wannan, ga wasu salatai da al-Imam Nawawi ya kawo waɗanda ba salatul Ibrahimiyya ba. Ashe wannan ya ginu da cewa idan salati ta inganta, salatin annabi ne, zaka iya yin ta a cikin sallah, kowace sallah. Wannan yayi.
Kenan ya inganta, ita salatul fati ta inganta, ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam?
Ah, salati akwai yanzu misali in nace yanzu kace annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce sallallahu alaihi wasallam ba salati ba ne?
Ita na fatin muke, salatul fatin ne nake tambaya.
Eh, a'a, kai ce ya inganta na annabi. Eh, annabi ake yi wa salatul fati mana. In nace Allahumma salli ala Muhammad, na yi wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, manzo Allah ne mana.
Ba mujarradin lafazin ba a karama kalla, muna magana kamar source na yadda inda ta fito. Saboda kaga abinda muka karanta muka gani kuma malamai ke maimaitawa cewa kamar Wahayinta aka yi.
To bari ka ji, bari ka ji. Bari ka ji, bari ka ji, ka hada abu biyu. Eh, tsaya ka ji, ka hada abu biyu. Ka hada abu biyu wanda kuma bai kamata ka hada su a lokaci ɗaya ba. Salatul fatihi ba source ɗinta za ka yi magana ba. In za ka yi maganan source ɗin salatul fatihi ne kafin a yi ta a cikin sallah, to za ka yi bayanin source ɗin waɗannan salatan da al'imamun Nawawi ya yi su kafin a yi sa cikin sallah. Ban san ko mala ya fahimce ni ba.
Na'am. Amma yanzu kaga ga abin da ya kawo na ita salatul fati ɗin.
source ɗin salatul fati
Kaga baya zama haƙƙi a kaina sai na bi waɗancan salatan gabaki ɗaya na kawo maka source ɗinsu. Yanzu da ni ne na kawo maganar.
A'a, ai ba za ka kawo ba. A'a, saboda
ina da damar independent. Amma ni abin da na kawo shine na wannan tambayin na ita salatul fati.
Na fahimci maganar mu da kai. Ya haƙuri ka ji. Ina da jin daɗin magana da kai, amma abin da nake so ka fahimta, mu dinga ajiye a abu akan yanda ya dace. Idan ana maganan source ɗin salatul fatihi ne, sai ta inganta daga annabi. Waɗannan salatan da al'imamun Nawawi ya kawo, ya ce za ka ce sallallahu ala Muhammad, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ko ka ce sallallahu ala rasulihi. Waɗannan gaba ɗaya ba yanda za ka ciro source ɗinsu daga cikin hadisai ka ce sun inganta daga annabi. To kaga ba batun maganan source muke yi ba, amma abin da ake tambaya, lafazin wannan salatin ya inganta, salati ake wa annabi? Ya inganta, salati ake wa annabi, to ka yi shi a cikin sallah. Salatul fatihi ba source ɗinta ba tukunna, lafazinta ya inganta, annabi ake wa salati, lafazinta ya inganta, annabi ake wa salati. Dan haka sai ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati da ita a cikin sallah. Shine kawai maganar da ake. In ka zo kuma magana akan cewa source ɗin salatul fatihi, to wannan wani abu daban ne.
Za mu buɗe maudu'in Salatul Fatihi.
Idan fa na ce source kamar dalili a karan sallah nake tambaya.
Za mu yi magana akan Salatul Fatihi da source ɗinta da batun wahayin, sai ka zo.
Na'am, kana ganin mutum zai yi ibada, wato wanda ake da'awa ko ikirarin cewa ta zo ne wato a matsayin ababi na wahayi? Tunda kaga ita matsala ne akan ta mai girma, wanda wato a gabaki ɗaya abinda kuke iddi'ai da kuma yadda a kai cewa Salatul Fati ɗin nan wato wahayinta aka yi ko kuma ta zo ne ga shi wato Muhammadul Bakari, a kamar yadda wato ainihin ruwayoyi suka nuna mabambanta game da abin nan maɓuɓɓugarta ko dalilinta. Wannan yana zama dalili a shari'a ko hujja a shari'a a yi riko da ita kuma a yi aiki da ita cikin ibadar da take wato shari'iyya ce wadda ta tabbata a sunna. Ni shine kawai tambayar da na yi.
To shikenan, yanzu abin da yake akwai Ma'ana kana ganin kai wahayi, kana ganin cewa wahayi ya haramta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahayi da dukkan ma'anoninsa ya haramta a yi wa wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Yanzu ai ka ƙetare wannan abun nan.
A ƙwarai kuwa.
To bari mu ji Ibnu Taymiyya.
Kwarai kuwa.
Kana ji na?
A'a.
To ga Ibnu Taymiyya.
Ai ba wani yanzu, ai ba wani zaka kawo a matsayin hujja zaka bayar malam, aya ko hadisi ko kaza, amma ka kamo Ibn Taymiyya ko ka kamo wani shehu kaza.
Shine hujjan kenan. Ai hujja.
Ai kaga hujja za ka kamo daga littafin Allah da sunnan manzon Allah
A'a, bari ka ji, haƙuri. Malam Asada, Malam Asada, Malam Asada, Malam Asada, Malam Asada, yanda ka fara magana, na fahimci daga yanayin harshen ka zai iya yiwuwa.